Allah riga ya kaddara mana yaro, mun haifi yaro wanda yake da mugun zuciya. Bai da wani babban buri illa ya kasara ni. Ya tafka min wata sata shekarun baya, wanda satan nan da ya sai da ya so ya talauta ni, wanda abin da zan ci sai zan zama tafkar almajiri. Kudina! Kudina, sake mu kudina! Nawas! Nawas, kudina! Kudina, Nawas! Nawas! Nawas ya kasa! Nawas ya tsaya ta ni! Ya tsaya ta ni! La ilaha illallah.
Sa'an nan Dr. Rashida ta sanar mana da cewa kifiyan da aka soke shi da shi tana da dafi, don ita ta sanar mana da haka.
Na'ima, kin ba mu kunya. Kin cancanci tsinuwa da la'antar iyayenki. Menene amfanin zubar da daraja da sunan gidan nan? Tun da kika faɗa mana wanda ya miki ciki kika rufa mishi asiri, wallahi yau ɗin nan sai kin faɗa mana.
Ba buƙatar mu kenan ba mu san wane ne ya mata ciki. Buƙatar mu kawai a zubar da abin da yake tattare da ita. Wannan baƙin cikin sai an zubar da shi.
Ba mu da wata mafita illa a zubar da cikin nan. Ba don komai ba, domin mu rufa kanmu asiri kada mu zubar da mutuncin gidan nan a gidan jama'a. Hajiya, idan Allah ya kai mu gobe, zan ba ki kuɗi ki tafi da ita asibiti a samu likita a zubar da ciki. Kuma ciki ki nuna mata ba aure gare ta ba, da yardar iyayenta suka yi ta asibiti ciki.
Abba, na fuskanci Na'ima tana so ta zubar mana mutunci da daraja, ta sa mu cikin kunya, makota kowa ya mana dariya. Kawai abin da za mu yi amfani da ƙarfin ikonmu don mu jawo mutuncin gidan nan.
Gaskiyarki, ko kin ki ko kin so, kuma ciki sai an zubar. Ko saki mutu, sai dai in bin shi zaki ki bi shi, sai an zubar.
Ba ku yi haƙuri, ni gaskiya ba zan iya zubar da cikin nan ba, saboda ni shi baya so, kuma zan iya shiga tashin hankalin da ya fi wannan.
Kai, Abba, ai bari za ka yi in tashi in tattaka ta.
Ki ƙyale ta. Ai ba yardar ki muke nema ba. Tilas gyaɗa ta yi mai, in kuma ta ƙi ta sha matsa. Dole sai an zubar da cikin nan dan ba yadda ki muke nema ba.
Don Allah kar ku aikata abin da na gani a mafarki na. Kaddara ce, kuma kaddara yana kan kowa.
Ai mafarki wani abu ne da yake nuna wani abu na shirin faruwa. Don haka ko za mu rasa ki akan wannan cikin, sai dai mu rasa ki, don mutuwarki ba damuwar mu bace ba. Don haka da neman ita ki bata maganin nan.
Bari in gaya miki, kada ki ji da wai yau ne ranar da muka tanadar za mu kashe ki, kashe ɗan cikin ki. Don mutuwanki shine rufin asiri a gare mu da kowa.
Bari na haifi ɗan. In ya so ni sai ku kashe da shi ku rayar da shi, don Allah ku haƙuri.
Ke? Ko kin ɗauka karen hauka ya cije ni? Ai wallahi Baki isa ki haifa mana ɗan zina a cikin gidan mu shayar da shi ba, wallahi baki isa ba, sai mun kashe ki, mun kashe shi.
Ki sha. Wannan magani ne da zai zubar da ƙaramin ciki irin naki. In gwaz sha da neman ita idan ba za ta sha ba. Da neman ita mai mata lura.
Ina da ke. Kuna hauka ne? Ko da muka ce muna so a zubar da cikin nan, shikenan na gaya muku ce so muke mu rasa ranta. Shikenan sai mu aikata laifin da ya sanata.
Haba Alhaji, kamata yayi ta sha maganin nan. Mu rabu da wannan abin da ita ma din ta tafi ma ai shikenan mun huta.
Shikenan dai laifin nata bai wuce kice na zina ba. Mu kuma fa laifin kisan kai. Kuma ki sani a dai wannan hali da take ciki, idan kuka taushe ta kuka kashe ta, wallahi ba mutum da kuka kashe ba, domin abin da ke cikin ta yanzu yana da ransa. Da wanne ido ta yaya za ku tsaya gaban ubangijinku? Hajja kar uba ya magana ki dinga zazzara idanu. Akwai wani masumi ne a cikin ku?
Assalamu alaikum. Na'ima. Na zo ne in ji shin hayan suna kan bakarsu ko kuwa sun canza ra'ayi. Saboda je kina bani labari sai kuɗin da ke cikin wayata ya ƙare.
Mahaifina ya janye manufarsa a kaina. Amma na tabbata ba su haƙura a kan cikin nan ba sai sun san yadda suka yi suka kawar da shi.
Tabbas haka ne, babu gudu babu ja da baya, sai an zubar da cikin nan. Ko da kuwa za ki rasa ranki wajen zubar da ciki, mu ba matsalar mu bace. Kai kuma Hayatu, abin da ka mana ɗin nan sai an maka. Ko ya faru akan danginka ya mace, wato kanwarka, idan baka da kanwa mace kuma ya faru akan yarka, idan Allah bai baka rabon haihuwar ya mace ba sai ya faru a yar uwar. Tun ba ka taba ce ma dangin ku babu ya mace ba.
Ke a san ba da kike magana dangi, ita kanta a matsayin yar wani gare ta kuma abu ne ya faru da ita. Amma ciki fa ciki na ne. Sannan kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin cewa zai zubar da wannan cikin, wallahi sai na ɗaure shi, dan sai na shara da shi kowaye shi.
Sai ka shara da shi?
Ƙwarai.
Za mu ga shari'a kuwa.
Yawwa. Ai baki da ta cewa magana ta ƙare. Yawwa.
Na'ima, me yasa kika saka fa kika tura shawaran da na baki? Baya kin san shawaran da na baki ita ce mafita da ke da mu gaba ɗaya. In ko haka ne, ashe mutuwarki ita ce hutu a gare ki da rayuwarki gaba ɗaya. Saboda kin biye son zuciya kuma kin tafka babban kuskure, kin bi son zuciyarki.
Hakika Anti Sumayya, Na'ima bata kyauta ba. Ta ɗauki darajar gidan nan ta yi watsi da shi. Bai kamata a ce ta aikata irin wannan abubuwan da ta aikata ba. To amma wasu lokutan sai ku duba ku ga akwai abubuwan da suke zuwa muƙaddari ne daga Ubangiji.
Kuma idan hakan ta faru, haƙuri shine maganin hakan.
Nawas, kowa ya san matsayin gidanmu a unguwan nan. Ana daraja gidanmu, ana kallon kiman gidanmu. Mahaifina babban mutum ne, attajiri ne, malami ne, kuma masani ne. Lokaci guda Na'ima ta bar mana mutunci, ta zubar mana darajar gidan nan gaba ɗaya.
Ni wallahi abin da ya fi bani mamaki shine Na'iman nan da kike gani, ni ina ganin ko hannu aka sa mata a baki ba ta iya ciza ba. Kuma gashi ta dage an ce za a zubar da cikin nan ta ƙi yarda. Shi ma wannan ɗayeman nan Hayatu ya ƙi yarda ya biye mata. Mun rasa me suke nufi.
Ko ma menene, sai dai su je can su karata. Shi ɗan iska, ita 'yar iska. Kaga ya haɗu daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ma abin da nake so in gaya maka, ba musamman inda Na'ima take ba, ba ta gidanmu.
Sumayya, ki faɗa wa Nawas ya gaya wa iyayensa su zo su same ni sai mu tattauna da su. Ba daɗewa zan yi ba, kwana 3 kawai zan yi a wannan tafiya insha Allah.
Ba matsala Abba, insha Allah zan sanar da shi.
Yanzu Allah da gaske tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi ni ka bani da baƙin cikin da tashin hankalin ko? To shi kenan.
Ai inna sai dai mu yi haƙuri. Idan zubar da mutunci ta zubar mana mutunci, ta ja mana abun kunya. Sai dai mu yi haƙuri, mu da baƙin ciki zai kashe mu ba ita ba.
Ya tafi ka tafiyar ka har kwana 3, to ko za ta ga baƙin ciki.
Wace irin magana ce wannan? Ba a bari sai na dawo?
Yanzu ba gashi ba za ka tafi, za ka san ta ina baƙin cikin zai dame ka. Babu. Amma shi kenan da ni kike magana sai ta bar cikin gidan nan.
Na ce koma menene a bari sai na dawo.
Ba zan iya.
Na face a bari sai na dawo ko? Ki bi su koma me a bari in dawo.
Menene? Menene? Allah ki haƙuri. Ya haƙuri? Ai ba zan taɓa iya zama da ita a cikin gidan nan ina kallon ta ba. Da wannan abin tashin hankalin? Ba zai yiwu ba. Gwanda ta koma can ta tafi ta bar cikin gidan, idan mahaifinta ya dawo ta dawo cikin gidan.
Dan Allah ki haƙuri. Ki tunani yanzu idan muka kore ta kamar mun sake janyo ta ne cikin iskar duniya. Ki amfani da wannan daman dan Allah a zubar da cikin nan.
A zubar da ciki? Ai asirinmu ya gama tonuwa kenan. Ai wannan tonon asiri ne. Ba zai yiwu ba, sai dai mu jira lokaci ko ita ko abin da yake cikin cikin nata. Ga jakanki nan da tsummokaranki a ciki. Ki ɗauka ki kama hanya ki bar cikin gidan nan har sai sanda mahaifinki ya dawo. Saboda zamanki a tare da ni bakin ciki ne da tashin hankali, ba zan iya ba.
Ni ki sake ni, ai ke yanzu kin zama abin kyama a gare mu. Kin zubar da mutuncin gidan da darajar gidan nan, kina nufin zaki da martaban gidan nan kuma? Ki je can ki ci gaba da zama da wanda ya miki ciki, tunda su can watsatsu ne.
Muje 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 muje.
Karki damu. Idan sun raba ki da nan, ina tabbatar miki da cewa ke da gurin zuwa. Akwai inda na tare na miki inda zaki zauna. Kin ji ko? Ɗauko jakarki mu tafi.
Na'ima ɗin?
Ba mu san inda take ba, ta je can tunda ta riga ta bar mana da darajar gida da mutuncin gida, kaga ma bai dame ta ba. Mu zuba ta gidanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Je can ta karasa.
Sumayya.
Na'am.
Amma dai ina fatan kin sanarwa da Nawas abin da mahaifinki ya ce ko?
Insha Allah na sanar da shi.
Hajiya ta gaya mun, kuma in Allah ya na fita daga nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma zan gaya wa mahaifaina. Kuma Alhaji Allah ya da shi lafiya.
Gaskiya ai kai kan ka cancanci yabo, kuma dole ne a cikin gidan nan a jinjina maka saboda ƙoƙarin da ka yi na soyayyar da kake yi wa Sumayya ta gaske ce. Mun riga mun tabbatar da haka. Ai sai dai kawai mu jinjina maka. Ba komai. To ka gaida gida.
To za su ji Hajiya.
Ya ji wannan bakin cikin da me yayi kama. Ni da uwana ma.
Kai ka ɗauke ta kaje ina ka je ka ɓoye ta?
Kada ka sai ka ɓata lokacin magana da wannan, duk maganar shi ba zai amfane ka ba, ya riga da ya zubar mana mutunci, ya karya darajar gidan na idon makwabta.
Sumayya, rayuwa ba haka take ba. Na riga na san cewa da ni da kanwarki mun aikata laifi. Amma kuma aikata laifin namu ai bai kamata ya zama dalilin da yasa kuma ku zama masu laifi ba. Kamata ya ku yi haƙuri.
Har kana da bakin da zaka bada haƙuri bayan ka zubar mana da darajar mu da mutuncin mu da kiman mu a idon mutane? Ka yi tarayya da kanwata yanzu ka yaudare ta ka ce ba za ka aure ta ba. Wallahi ka cuce mu, Allah ya isa.
Ka gani ko? Yanzu haka kawai tana zaman lafiya ka sa ta kuka. Tun a baya abin da nake gaya maka kenan.
Wannan maganin cikin shege da ake ba fa akan Na'ima aka fara ba. A duniyan nan an sha yin cikin shege a kuma haihu. Amma illa ko kuma laifi a nan gurin shi ne kyamatatta da ƴan uwa da kuma sauran jama'a suke yi. Ko yanzu duk wannan kyamata da kai da kai har ita ƴan uwan ta suke mata ba ku tunanin cewa zai shiga wani hali?
To ba dai a nan gidan ba, a wani gida can ana yi amma ba a nan ba.
Assalamu alaikum.
Hayatu, ka sani sarai idanmu baya son ganinka a cikin gidan nan. Me ya kaka cikin gidanmu? Ka riga ka gurɓata mana rayuwar da tarbiyyar da muka ba 'yarmu. Don haka kaka ƙara dawowa cikin gidan nan, ka fita ka ba mu guri.
Na san cewa abin da aka yi akwai kuskure a ciki. Na san kuma kuna fushi da Na'ima har da ni. Amma kuma hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Me zai hana a nemi magani? Na'ima ba ita bace yarinya ta farko da ta fara yin cikin shege. To amma abin dubawa a nan shine iyaye da yawa 'ya'yansu sun yi cikin shege. Hakan ya sa musu baƙin ciki. Amma kuma haka suka yi haƙuri suka ci gaba da zama har suka haihu a gidansu. Me zai hana?
Kai Hayatu, dakata. Mun gaji da jin banzayen maganganun ka marasa kan gado. Ka je mun sallama maka ita. Mun sallama maka ita, ka je ka ci gaba da fasikancin ku. Ina? Bai kamata mu dinga sauraron wannan fasikin ba, azzalimin ba. Ai ya riga da ya zubar mana mutunci, ya barar mana da darajar gidanmu a idon duniya. Me ya rage? Babu abin da ya rage. Kawai ya tashi ba mu waje.
Inna, Anti Salma, ku yi haƙuri. Ni dai alfarma ɗaya nake roƙo a gurinku. Ku yi haƙuri Na'ima ta dawo gidan nan. Rashin zamanta a gidan zai zama kaman tozartawa ne a gare ta. Ku taimaka ta dawo gidan nan. Ta yi renon cikin nan har ta haihu. Idan ta haifa min jariri na, in yi so daga baya sai a yi ɗaura mana aure ni da ita.
Ni dama akwai magana da nake so mu yi.
Ya zama dole na faɗa miki abin damuwa da nake ciki, saboda na san ke kaɗai ce za ki iya rufa min asiri.
Gaskiya ne, ni kaɗai ce zan iya rufa miki asiri ko ta wani hali. Ki faɗa min bakin cikinki in share miki hawaye. Insha Allah zan sanya ki cikin farin ciki. Me yake damun ki?
Ina da ciki sati 2.
Eh? Ciki? Ciki? Na'ima, ciki? Ciki ba kika ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma kina cin hayyacin ki ko ciki ba kika ce mun ba.
Sumayya, Allah ki haƙuri ki rufa min asiri. Wallahi akwai babban tashin hankali idan mutum ya ɗauki ciki kafin aure.
Ni gaba ɗaya abin naki ma ya fara ɗaukar min kai. Ta yaya zan rufa miki asiri bayan kin tona gidan nan asiri? A je ma na rufa miki asiri. Ce miki aka yi cikin ba fitowa zai ke yi ba? To kuma dole idan cikin nan har zai fito to Umma sai ta gani. Idan Umma kuma ta ga wannan cikin, to wallahi da ta gani gwanda mutuwan ya fi miki sauƙi a rayuwarki. Don haka abin da nake so da ke, gobe idan Allah ya kai mu rai da lafiya, mu yi maza mu je mu zubar da cikin nan. Don zubar da cikin nan shine babban rufin asiri a gare ki, a gare mu gaba ɗaya.
Gaskiya ba na jin zan iya zubar da cikin nan, saboda zan iya mutuwa. Idan kuma na mutu a hanyar zubar da ciki ba.
Ba za ki iya ba. Ba za ki iya ba fa kika ce.
Tambaye ki, me yake damun yar uwarki ne? Kwanan nan na ga ban gane mata ba. Tana wa'yansu irin abubuwa haddasa amai. Me yake damunta?
Kai ke kamata a yi wannan tambayar. Domin ko babu komai a matsayinki na uwa da kike zaune da su, tarbiyyar tafi ƙarfi a hannunki. Tunda 'ya'ya mata ne. Na mace baliga tana laulayi, tana yawan amai. Me haka yake alamtawa?
Yana nuna cewar tana ɗauke da juna biyu.
Yattawa tana ɗauke da wani cikin shege a gidana ni ban sani ba. Ina? To barki ci. Ba magana ce ta waiwai ba. Ki gaggauta binciken ta ki tabbatar shin da cikin nan ko babu.
Abba, gaskiya sai dai a yi haƙuri a nemi mafita. Na'ima tana da ciki wata 3.
Ke dama ki san ciwon Na'ima tana ɗauke da ciki har na wata 3. Amma shi baki san da ni ba. Wato da ke za a haɗa baki a munafince na gidan nan ko?
Wallahi Abba, ni ma jiya ne ta sanar da ni. Amma ta ce na rufa mata asiri. Wallahi sai jiya na sani Abba.
Malam, ka san halin yaron yau. Ka haife su baka haifi halin su ba. Barin ma kuma ya mace da ƙoƙarin janyo wa gidansu abin kunya. Kawai abin da za a yi malam, a yi ƙoƙarin zubar da cikin nan, a gaggauta zubar da shi tun da wuri kafin mutane na kusa da na nesa abokanan arziki su yi mana dariya.
Inna, jiya na zo mata da wannan magana. Ta ce sam ita bata yadda a zubar da ciki ba, saboda tana tsoron mutuwa.
Ai gwanda ta mutu, me amfani ta? Ba ta da wani amfani a wajenmu tun da ta janyo mana wannan. Ai mutuwar ta tafi mana amfani.
Wato Na'ima, duk irin tarbiyyar da muka yi miki a cikin gidan nan, ashe watsi kika yi da ita. Shikenan. To ki tabbatar da ko za ki mutu sai mun zubar da wannan cikin. Wannan abin da yake tare da ke ba zai fito mu a cikin gidanmu ba.
Zubar da cikin nan laifi ne babba. Aikata laifi akan laifi bai dace a ce an zubar da cikin nan ba.
Hayatu, ina ganin mutuncinka, ina ganin ƙimarka, kuma na riƙe ka cikin amana. Hayatu, ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Cikin nan naka ne?
Haka ne. Ni ma na yarda cewa kun riƙe na amana. Amma ban kyauta muku ba, na ci amanar ku. Alhaji, ku yafe mu.
In yi haƙuri. In yi haƙuri, in bari a haifi ɗan zina a gidana? Hayatu?
Menene a cikin wannan? Ai ba wani abu a ciki. Ba Na'ima ba ce mace ta farko da ta fara yin cikin shege ta haihu a gaban iyayenta. Nawa aka samu a duniyar suka aikata haka?
Hayatu, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba ko misƙalin zaratin ba a taɓa kaf zuri'anmu ba a taɓa samun inda aka haifi ɗan zina a gidan a cikin zuri'anmu ba, ba kuma za a fara a gidana ba. Kai wallahi ko bayan ba raina Hajiya ba za ta yadda ba. Gaji na gaya maka.
Shikenan. Tsakaninmu da kai Hayatu sai dai mu ce Allah ya isa kawai.
Ai ba wannan ba inna, bai zai a bar duka sai jikinsa ya faɗa masa sannan mu bar shi da Allah. Haka kawai za mu bar shi da Allah? Ai sai ya ji a jikinsa wallahi.
Kin kyauta.
Lalle ka cika tabbas mara hankali. Mu zauna mu renon maka yarinyar hatta haifan maka ɗa. Muna kallonta muna kallon tashin hankali da ɓacin rai. To ba zai yi ba sannan a ɗaura muku aure da ita. Ba zai yiwu ba. Ai gwanda ta mutu. Wallahi gwanda mutuwarta.
Umma, tunanin me kike haka ya hana ki bacci? Umma, gaskiya kamata ki cire tunanin Na'ima daga cikin zuciyarki. Ai zai iya ja miki matsala. Ba kya cin abinci, ba kya bacci. Dan Allah ki yi haƙuri ki cire Na'ima daga cikin zuciyarki.
Sumayya, gidan nan babban gida ne a unguwar nan. Mutane suna ganin mutuncinmu da girman gidan nan. Amma Sumayya, Na'ima da ita da Hayatu sun zuba wa da gidan nan mutunci. Ba zan taɓa manta da Na'ima.
Bincike a kanka da ba za a ɗauke ka aiki a gidan nan ba, don kai da kanka ka san irin halayenka.
Haba ya Sumayya. Ba fa mu muka ɗauke shi a aikin nan ba, mu dai namu ido. Kuma in ba mu zauna da shi ba, ai ba za mu san wani irin hali ne da shi ba ko? Kai haƙuri.
Tana da gaskiya Na'ima. Gaskiya kun yi namijin ƙoƙari. Ya kamata a ce sai ka tsaya ka binciki mutum kafin haka zauna da shi. Ni dai godiya nake ƙare muku. Allah saka da alheri.
Baki yadda ba ko? Baki yadda ba. Kake yadda. Ai na gaya maka tun ɗazu na ji shiru.
Kamar da gaske.
Wallahi. Wallahi da gaske. Baka yarda da ni ba ko?
Me nake gani? To. Wannan kuma wane ne? Dan uwa Alhaji ne ko dan uwa Hajiya?
To dai neman abin tsoro ya fara bani. Direban babanmu ne. Yau kwanansa ɗaya ma da fara aiki a cikin gidan nan.
Direba.
Amma kuka saka ma fuska yake fita da ƙanwarki Na'ima a mota?
To ni ma wannan lamarin yana bani mamaki. Baka ga na kura musu ido ba da suke wucewa?
Tab. Wannan shine daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaki. To wallahi ku hanzarta raba su, dan wallahi wani abun kunya zai iya biyo baya.
Ban gane me kake nufi ba Nawas. Kana nufin amincewa da muke da shi zai iya yaudarar mu?
To ke baki ga irin shakuwar da take shiga ta shiga tsakaninsu ba, baki ga irin fara'a da suke wa junansu ba. Shedan zai iya fada cikin tsakaninsu wani abu ya zo ya auku mara kyau.
Gaskiya ne, saboda kada abin kunya ya riske mu. Wallahi Nawas, tun da ya shigo gidanmu zuciyata san bata aminta da shi ba. Ni gaba ɗaya na tsane shi ma, ni ban san ganin shi kawai dai dan Abba ne ya kawo shi gidan nan, amma ni ba kaunan maganin sa nake a cikin gidan nan ba.
To dai duk yadda za ki yi, ki yi ƙoƙari ki ga kin raba su wallahi. Dan ba a yarda da bako a zamanin nan.
Kaga dan Allah dan Annabi mu ajiye wannan maganar, mu yi abin da ya kawo mu, dan Allah mu zauna mu zancen mu.
Allah to da ni da kewa ya fi son wani ne.
To.
Ni na kwana biyu kina dan jamin
A sai dai mu tura a yi canka canka ko me ake cewa dan yanzu ni ma.
Sai ka ce irin mun shekara da shekaru muna tare.
Ni kaina haka. Amma kin san abin da ke bani mamaki? Yar uwarki. Ni ban san me ya faru ba. Gaba ɗaya sai na kaman ba ta ƙaunata, ba ta son magani a cikin gidan nan.
Eh din na tsane ka. Zuciyata bata aminta da kai ba. Saboda na tabbata idan muka aminta da kai zaka zalunce mu.
Wannan wasu irin kalamai kike faɗawa Hayatu haka bayan kin san irin matsayinsa a gona?
Bai da wani matsayi a cikin gidan nan, kuma bai da matsayi a wajenki. An banda lalacewa ma irin naki, direba ne fa zaki kawo mishi lemo kina bashi a kofi. Sai ka ce wanda zaki aura.
Sumayya, Sumayya ba na son irin wannan abin.
Na'ima, ni kike kira kai tsaye?
Na kira sunan naki kai tsayen Sumayya. Kin kama girman ki ne da zan yi da zan respecting ɗinki ne ma din da kika wulaƙanta mutumin da nake so na aura a gabana? Ko baki lura da cewa ina girmama wanda ke ma kike so ki aura ba ne? Sai saurayina ne zaki cika ranki babu baka akan shi ko?
Wai Na'ima, kina nufin Hayatu zaki aura?
Eh, shi zan aura din sai me? Yanzu dan Allah da Annabi menene laifina a ciki? Dan na shiga ɗakin Hayatu na je ba shi haƙuri akan cin mutuncin da ta masa. Me na mata za ta mare ni?
Wannan wani irin zubar da mutunci ne? Ai bai cancanta ba ki kama hanya ki shiga ɗakin baƙo daga zuwan shi cikin gidan nan. Ba mari ba, kin cancanci duka da bulala.
To, banzan bazara. Dan an ɗaga hannu an mare ta, shine za ka yi magana? Ina ruwanka? Wallahi ba duk kai ma bako ba ne a gidan nan. Sai na wulaƙanta fuskanka da mari. Me za ka yi?
Ke kar ki soma wallahi. Wallahi kar ki soma. Ita ma ɗin kin yi kuskure na farko kin ba ki ƙara yi ba. Idan kika sake maimaitawa za ki ga yadda zan miki. Wallahi idan kika sake ɗaga hannu kika mare ta a gidan nan, ko kuma ni ki attempting cewa za ki mare ni, sai kin gane cewa daga kaina ba za ki sake marin wani ba. Dan sai na yi gaiga da ke, sannan sai na karya hannayenki.
Hayatu, ni za ka karya wa hannaye? Har kana kira na mai taɓin hankali? To ka kanda sanin cewa yau abincinka a gidan nan ya kare kuma sai ka bar gidan nan.
Lalla gabar can kin isa. Wace ce ke? A matsayin me ke da zaki ce wai abinci yau ba da abinci a gidan nan? Biki isa ba. Yadda ake ciyar da ni haka ake ciyar da ke ma a gidan. San miki ake ke ma.
Ni ka ga haka?
Eh, na faɗa. Sa a daure na jefa na
Na yi mata zaman cin mutunci da wulakanci a cikin gidan nan. Ki duba ba. Wai Hayatu zai dubi kwayan idona. Ya ce idan na sake marin ta zai karya hannuna. Ba wannan ya dame ni ba. Wai abinci ma tsamman ake a cikin gidan nan.
Wani irin cin mutunci ne zaki mare ni a gaban shi? Ai ni ma kin ci min mutunci bayan kin san wani irin mutum ne shi a cikin gidan nan. Kuma ni ban ma san me ya miki ba ma da kika zo kina ta wannan kukan, ko kuma ƙarya ne da ya ce abinci ma ba mu ake yi a gidan nan. Ai ba da gidan ba ake tunƙawo ba. Dukkan mu mu je gidan mazajen mu nan ne za mu yi tunƙawo da gidan.
Na fuskanci akwai matsala babba a cikin gidan nan. Amma ba komai.
Sai na sanarwa da malam me ake ciki.
Kaji abin da Sumayya ta faɗa. Kenan gaskiyar lamarin ta faɗa babu ƙarya a ciki.
Gaskiya ne,